Kar ku samu mi tsalle, tunda mun saba sai ku zo ku sa lalle. Mu je mu tare ɗakin mu, ku bari mana sangaya.
Jimrau, menene burinka a nan gaba?
Babban burina shine na mallake ki. Mallaka irin ta burin masoya. Ma'ana, idan har ban aure ki ba, to bani da wata buri da ta rage a duniya.
Ka san abin da nake tunani kuwa?
Me kike ji, Jummala?
A lokuta da dama sai na riƙa kallon kaina tamkar wawa. Saboda a duk lokacin da na yi sujada, ba na roƙon komai daga wajen Allah sai kai. A zatona idan na aure ka, zan cika dukkan buri na rayuwa. Ciki kuwa har da maɗaukakiyan aljannan nan, wato Firdausi. Na yi imanin cewa za ka kasance mijin da ke ɗaga wa matansa dunduniyar shiga aljanna.
Kin gaskiya, Jummala. Ba za ki taɓa samu na mai juya baya a gare ki ba.
Komai tsanani, komai wuya, mun haramta rabuwa a tsakaninmu.
Garinmu da zafi, tafiya da mai rabo daɗi, tafiyar mu dole ce, waɗansu ne suke mana sangaya. Rana da zafi, sannan inuwa ƙuna, kuma gashi mun saba muna murna, kuma gashi yau rana tsaka muna ban kwana. Ya zami ne tafiya ba dare rana, mun bar garinmu wasu ne suke yi mana sangaya. Garinmu da zafi, tafiya da mai rabo daɗi, tafiyar mu dole ce, waɗansu ne suke mana sangaya. Ku tuna ku gani, yanzu ba a auren dole, ku sani cewa so a yanzu ba lalle. Ku bar mu da juna, kar ku samu mi tsalle, tunda mun saba sai ku zo ku sa lalle. Mu je mu tare ɗakin mu, ku bari mana sangaya. Mun bar garinmu, wani garin muka yi dosa. Garinmu yayi zafi, wasu suke sa'insa. Akan soyayyar mu ne suke ta sa'insa. Aure ba dole sai ku daina sa'insa. Kuna ta sa'insa, kun tsaya kuna mana sangaya. Garinmu da zafi, tafiya da mai rabo daɗi, tafiyar mu dole ce, waɗansu ne suke mana sangaya. Da sangaya tafiyar ku gara mi gaba, Nan cikinsa za ka ga sangaya. Garinmu da zafi, tafiya da mai rabo daɗi, tafiyar mu dole ce, waɗansu ne suke mana sangaya. Mu gode Allah, sarkin da ya yi haɗin kanmu, sarkin nan wanda shi muke roƙo muna samu. Sannan salati yau gurin ma'aikinmu, sayyidina Rasulu, annabi ya gatanmu. Mai yin salati a cikinsa baka kallon tsangaya. Garinmu da zafi, tafiya da mai rabo daɗi, tafiyar mu dole ce, waɗansu ne suke mana tsangaya. Garinmu da zafi, tafiya da mai rabo daɗi, tafiyar mu dole ce, waɗansu ne suke mana tsangaya. Garinmu da zafi, tafiya da mai rabo daɗi, tafiyar mu dole ce, waɗansu ne suke mana tsangaya.
Garinmu da zafi, tafiya da mai rabo daɗi, tafiyar mu dole ce, waɗansu ne suke mana sangaya.
Ya jama'ar garina na Bushiya, ina mai yi mana jaje bisa wannan musiba da ta shigo mana, wacce ba mu taɓa gani ko jin labarin irinta a tarihi ba. Sannan ina yi mana jaje bisa waɗanda suka rasa rayukansu bisa wannan dalili. Bayan haka, na tattauna da abokan shawarata da kuma ma'abota hankali. Mun yanke shawarar cewa ya zama dole mu ɗauki babban matakin da ya dace saboda kauda wannan matsala. Don haka ina mai jan hankalinmu da kuma jaddada mana lalle sai mun yi haƙuri domin hukuncin da za mu ɗauka domin kawar da wannan matsala. Ina so in nuna muku cewar da gaske muke yi. Ina so mu aiwatar da shawarar da muka yanke a aikace, ba a baki ba. Lantai! Je ku taho da shi.
Ranka daɗe, gashi nan mun kawo shi.
Jama'a, kun gane ko waye wannan? Wannan shine Malam Jabiru, abokina. Lantai! Ku aiwatar da abin da muka umarce ku a kansa.
Me tsohon nan yayi za su yanka shi?
Kamar yadda kuka sani, abokina Malam Jabiru ya kamu da wannan cuta ta maita, shi ya sa muka yanke masa wannan hukunci. Kuma duk wanda yake ɗauke da irin wannan cuta ta maita, irin hukuncin da za mu mar kenan. Don haka ina mai umartar ku, duk wanda ya san a cikin gidansa akwai mai ɗauke da wannan maita, ya fito ya gaya mana. Idan kuma ya yi shiru bai gaya mana ba har muka sani da kanmu, to za mu mishi hukunci mai tsanani. Sannan akwai lada na musamman da muka tanadar wa duk wanda ya sanar da mu. Za mu yi haka ne domin mu tsabtace al'ummanmu. An sallami kowa.
Wai ashe ni wanda ake ganin girmana a cikin garin nan, ashe ba zan iya ba ɗana wanda na haifa Umarni ya bi ba.
Ai ka gani tun jiya ban ga yaron nan ba.
To ya dawo ɗin. Ya dawo ya aure ta ɗin. Ba shi kenan ba?
Ai da haka kai tuntuni, da haka bai faru ba.
Wallahi, duk wanda Allah ya jarabce shi da haihuwan ɗa ɗaya tilo irina, yana cikin jafa'i da fargaba.
Ai ko yawa ne haka ya faru da shi. Jarabta ne na Allah.
Alaikum salam. Na gajiya. Sannu. To, kashe ana jiwa.
Hannu kaji?
To, han dilla.
To.
Ayan ko? Eh, mai wata ke.
To.
Sada kace sunanka ko?
Eh, ƙwarai kuwa, Sada ne.
Amma Allah Sada, mene wannan mutumin ya yi wa mai gari, mai gari ya sa aka yi mashi yankan rago haka?
Shi ma ya kamu da cutar maita ne ai.
Maita?
To kai duk abin da yake faruwa a garin nan baka sani ba?
To ai mu ba 'yan garin ba ne, baƙi ne mu, shigowar mu kenan fa.
To fa gaskiya da kun san abin da ke faruwa da ba za ku shigo garin nan ba a yanzu. Gidan wa kuka zo?
A to ai mu hanya ne ta biyo da mu nan garin. Muna shigowa mun tafiya, mun ya tafiya, mun gaji da bin duhuwan jeji. Shine muka ɗan yi ratse muka biyo cikin wannan gari. Amma mu ba mu san ma
Rana da zafi sannan inuwa ƙuna, kuma gashi mun saba muna murna, kuma gashi yau rana tsaka muna ban kwana. Ya zami ne tafiya ba dare rana, mun bar garinmu wasu ne suke yi mana sangaya. Ku tuna ku gani yanzu ba a auren dole, ku sani cewa so a yanzu ba lalle. Ku bar mu da juna kar ku samu mi tsalle.
Na zo ne
tunda mun saba sai ku zo ku sa lalle. Mu je mu tare ɗakin mu mana sangaya.
ku bari Kamata yayi ka tsaya ka saurare shi da mai ya zo tukun.
Malam, aradu Allah, idan ana son zaman lafiya ɗako, shine a fito min da yaro na cikin nan.
Malam Jafaru, a tarihince, a gidana ya fi gidanka tarbiyya. Ka tuna fa, ɗanmu ya ɓace, mini ba a gan shi ba, har yanzu.
Ka ji ko? Na shi haka jabu da ke faɗi ko. Hai ne kake, a tarihi waye ne bai san tarihi ba? Hai ka taɓa ji da inda mage ɗauki buzuru?
A'a, kare, ya daina janye kare.
Haka ji shi ko? A kin ji shi ko? To aradu Allah, tun da kin sha bu haka ne. Aradu Allah, idan sama da ƙasa ne zai haɗa yau, hai kin fito min da Gimmala daga gidan nan. Aradu in ba haka ba, aradu Allah, zan ɗauki mataki, ka ji na gaya maki.
Ka daɗe kai duk abin da ka ga dama ja ka yi, amma ka tuna fa, ɗanka ne ya janye mani ɗana, har yanzu ba a gan shi ba.
Idan hankali ya ɓace, hankali ake sa ya nemo shi. Ka haifi ɗa, sai ka ga ba ka haifi shi ba. Saboda haka duk wannan hayagaga ba zai kai mu ko ina ba.
Ba ka ganin yadda ya faɗo man gida da masifa? In ya san haka tun farko ya ja mani faɗa.
Hai ka ji ko, malam, na sha bari maki tambaya. Zan maki tambaya ƙorara, kai kuma kai ne caida, ka ji ko?
Ƙwarai.
Shin kai ka faɗi gaskiya tsakaninki da Allah. Shin ban sha maki yaronki Gimrau ya ƙyale Gimmala saboda na san cewa ba za ki da auro nan ba? Shin mun yi haka da kai, har ko ba mu haka, mun yi haka ko ba mu yi haka da kai ba?
Tun da ka san ni ba jan bari yaro na ya auri yaronka ba, to ashe ko ba ja ka jo ka faɗa ni da faɗa tun farko.
Yanzu kamata yayi a tsaya a saurara a fahimci inda wannan matsalar take, saboda a san hanyar da za a bi a warware wannan matsala. Faɗat.
To, inna, ina ganin ai su zauna a nan kafin zuwa wani lokaci ko?
To, ba damuwa. Ku daga ina kuke?
Tsamiya.
Tsamiya. Lalle, amma lalle kun ciwo tafiya. Sannunku kun ji? Sannunku.
Abin da za a yi, kai sai mu je ɗakina, ita kuma sai ta zauna a nan ɗakin inna.
To ba damuwa, ba komai.
To Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske.
Ba komai, ai duk wanda ya riƙi ɗan wani ai nashi ya riƙa. Kar ka ji komi, ka ji ko? Sannunku, ku tashi ku je. Hande in boni. Ni ne na shiga uku ɓacewan yaron nan.
Aradun Allah yaya, duk inda ka sani an tura jama'an nan su dubo yaran nan sama da ƙasa, an neme su an rasa.
An rasa kaf jejin nan, an neme su ko bisa ko ƙasa an rasa.
To yanzu suna nufin sun koma jeji da jama'a kenan?
A mafarauta ma na saka su nemo su. Ni dai ina kyautata zaton dai suna ƙauyen Ɗan Bushiya ko Gajimare, garin Gajimare nan na fi tunani.
Duk inda suka shiga sai mun nemo su.
Ni tsoro na ma naman jeji kar su shinye min su.
Namun jeji ne ma suka shinye su, ai dole za a ga kayan su da jini. Za a gan su.
Jimrau, na ce har yanzu baka bani cikakken labarin dalilin da ya baro ku daga garinku ba.
Wato labarinmu gajere ne, amma kuma yana da dogon tarihi. Domin tun muna 'yan ƙananan yara muke son junanmu da ni da Jummala. Har muka girma, soyayyarmu ta riƙa ta zamto ta gaske. Daga lokacin da soyayyarmu ta zamto ta gaske, muka je wa iyayenmu da batu na maganar aure. Daga wannan lokacin sai suka shiga yin sangaya da maganar aurenmu. Duk lokacin da muka je musu da magana, ba sa taɓa ba mu maganar muhimmanci, sai su shashantar da magana. Sannan kuma suka ƙi gaya mana dalilin da ya sa suka ƙi amincewa da maganar aurenmu. Har sai da suka ga lalle lalle da gaske muna son junanmu da ni da Jummala.
Jimrau, na ga alamar nacewa kake kullum akan maganar 'yar gidan Jafaru. Ina son ka sani, in dai da yawun mahaifinta ne, ba zai taɓa bari ka hauri jinin gidansa ba. Don haka, komi zafin son da kake ma Jummala, ina mai umurtanka ka fita daga hanyar Jummala.
Baba, me dalilin haka?
Ga dalili kuwa na gaya maka, don mahaifinta ba zai bari ka auri jinin gidansa ba.
Baba, a iyaka tunanina kamar bana cikin irin samarin da za a hana su ne. Ban yi ƙaurin suna wajen aikata wani mummunan laifi ba. To menene kuwa aibuna?
Madalla. Duk wannan abin da ka aibanta, ka faɗa, ba zai sa ka tsallake mizanin gidan Malam Jafaru ba. Ko mahaifiyanka ta san cewa ba za a yarda ka auri 'yar gidan jinin gidan Malam Jafaru ba. Ko da ka zama gwani gangaran a wajen karatun Ƙur'ani, ba za su yarda ka auri 'yar gidan Malam Jafaru ba. Fakat.
Baba, to ko dai wani aibu nake da shi ne da ni ban san ina da shi ba? To baba, wani abu zan aikata da zai bani cancantar auren Jummala?
Jimrau, babu wani abin da zaka aikata ya wanke aibun da yake jikinka a gidan duniyan nan domin aurenka da Jummala. Saboda haka aurenka da Jummala sai dai ka jira ku yi shi a aljanna inda rabo mai nisa.
Bisa ga wannan dalili, dole ki haƙura ki dangana da auren Jimrau. In ba haka ba kuwa, tuwonmu zai yi ruwa, Jummala.
Yanzu baba kina nufin soyayya ta da Jimrau ta zama tarihi kenan?
Hai Gimmala, haka ji abun da aka gaya maki ko? To shi kin biyu hai da ka zaɓi ɗa. Hai ko ka ɗauka lokacin da aka samu cikin Jimrau, hai ko dai ma uwaci ya yi ɓarinci bai haife ci, hai ko kuma ko da an haife ci, to ya mutu. To na gane abun da kake nufi. An haife shi amma ya mutu. Don wannan kukan mutuwa ne kake yi. Ka ji ko? Gugo. To Jimrau ya mutu. Don wannan kukan mutuwa yake, kuma duk wanda ya ɗanɗani mutuwa haka sabo zai dawo ko? Saboda haka idan mun gama zaman makokin Jimrau, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Haka ji ko, Gugo?
Wace huɗuba zuciyarki take miki Bayan da iyayenki suka baki labari a kaina.
Jimrau, zuciyata ta kama da wuta ne. Ba komai nake iya fahimta ba a yanzu.
Shin har yanzu kina sona?
Ka dubi ƙwayoyin idona, Jimrau. Me ka gani a ciki?
Ba zan iya kwatanta abubuwan da nake gani a cikin ƙwayoyin idonki ba. Amma na tabbata rantsuwata ba za ta zamto kafara ba idan na yi ta akan cewa sona yana ƙaruwa a cikin zuciyarki da bugawan kowane numfashinki. Jummala, shin har yanzu za ki aure na a haka?
Idan ban aure ka ba, amfanin mai numfashina zai ci gaba da yi mini?
Idan har da gaske kina nufin abin da kike faɗa, to ina kyautata zaton numfashinki ya zo ƙarshe. Jummala, ki daure ki shaƙi numfashinki da kyau. Don ga dukkanin alamu kina shaƙan iskoki ne na ƙarshe a rayuwarki.
Menene dalilinka na furta waɗannan kalaman?
Saboda na tabbata iyayenmu ba za su taɓa amincewa mu yi aure da ni da ke ba. Jummala, idan har da gaske kina son aure na, to dole ne sai mun sauke iyayenmu daga matsayinsu na walicinmu, mu ɗaura wasu a kai. Hakan kuma ba zai taɓa yiwuwa a cikin garin nan ba.
Me kake nufi?
Ina nufin dole ne sai mun kauce mun bar garin nan. Mu je can mu nemi wasu su ɗaura mana aure da ni da ke. Hakan kuma ba zai yiwu a cikin garin nan ba. Dole ne sai mun ɗan kauce, mun ɗauke sawayenmu daga garin nan, mun ɗan gusa kaɗan zuwa wani gurin daban. Idan har gabanki ya faɗi, to hakan na nuni da cewa zuciyarki bata tumbatsa da san wanda kike so ba kenan.
Kada ka yi shakku akan son da nake maka. Wallahi babu tsofanan algus a cikinsa. Kai kaɗai nake ji, kuma kai kaɗai nake gani.
Ke a tunaninki kina ganin iyayenmu za su amince da aurenmu?
A'a.
To ina so ki zo mu haɗa kai, mu yi abin da zai ceci rayuwarmu daga ni har ki. Ina mai tabbatar miki babu wanda zai fahimci ɗawainiyar da ke ƙunshe a cikin zukatanmu tun muna yara ƙanana. Ina kuma ƙara mai tabbatar miki ba za su taɓa fahimtar mu su ji kanmu a wannan lokacin ba. Kin amince da abin da nake gaya miki? Kin amince mu gudu? To idan kin amince, ina za mu haɗu da daddare?
A gidan Yaya Zulai.
Allah ya kai mu.
A gaskiya Jummala baki da hankali. Ta yaya zaki bar gida ki bi wani namiji uwa duniya?
Shi ma ai gidan zai bari, yaya. Kin dai san halin baba. Ki tuna irin wahalan da ke kanki kika sha kafin ya amince da aurenki da Gambo.
Haka ne. Amma wani dalili su baba suka baki na kin amincewa da aurenki da Jimrau?
Sun ce an yi wani lokaci da aka yi waɗansu fitinannun mutane waɗanda ba a gane ko su waye ba da ake kira 'yan ɗaukan amarya. A lokacin biki suna zuwa su farwa 'yan mata, su sace su ko su yi musu fyaɗe. A cewar baba, irin hakan ce ta faru da mahaifin Jimrau. A lokacin babanmu ya baya mahaifin Jimrau shawara a ɗage kai amarya har sai ta kammala istibra'inta saboda fyaɗen da aka yi mata. Amma mahaifin Jimrau ya ƙi yadda. Hujjarsa ita ce baya so a san cewa hakan ta faru da amaryarsa, wato mahaifiyar Jimrau.
Abokina, ya kamata a dakata da kai amaryan nan tukun, a ɗan jinkirta kaɗan.
Haba aboki, saboda me?
Saboda bai kamata a kai ta gidan miji ba ba tare da ta yi istibra'i ba.
Abokina, na fahimci abin da kake nufi, amma mace tana iya yin istibraki a gidan mijinta.
Yanzu kana gani har za ku kwashe wata da watanni kuna zaune ba abun da ya shiga tsakaninku. Da matsala fa.
Ni kawai zan iya yin haka, abokina.
To kin san a zamanin da mace takan shafe shekaru a gidan miji ba ta haihu ba.
Haka ne.
Amma ita mahaifiyan Jimrau ba ta fi shekara guda ba ta haife shi. Ta haka ne baba yake jayayyar cewa ta yiwu Jimrau ba ɗan halak ba ne.
Wai, taɓija.
Bisa wannan dalili ne yasa ya ce shi ba zai haɗa jinin shi da na Jimrau ba.
Turƙa shi.
Ni kuma ban yadda a shari'ance Jimrau ya zama shege ba.
Dakata Jummala. Ki san abin da zan faɗa miki? Idan kika sake kika bi Jimrau, yanda sunan sa ya ɓaci a garin nan haka ke ma naki zai ɓaci.
Ai shi Jimrau babu wanda ya san hakan ya faru ga mahaifiyarsa sai irin su baba. Saboda an kai ta ɗakin miji.
Amma dai a idan su baba a ɓace yake ko? To kin ga shi Jimrau mugunta yake so ya yi miki. Shi ya zama abar kyama, sannan ke ma ki zama abar kyama. Dan haka kada ki sake ki bi shi.
Idan ban bi shi ba yaya zan yi yaya? Ina son shi fiye da yadda kike tunani. Na daɗe ina tattalinsa a cikin zuciyata.
Jummala, ki zauna ki mutu a cikin mutuncinki. Ya fi miki da ki tafi duniya ki rayu kina ɓatacciya. Don Allah ki kwantar da hankalinki. Idan har Jimrau mijinki ne, za ki aure shi ko da ko kina zaune a gaban iyayenki. Idan ko ba mijinki ba ne, to tabbas ba za ki aure shi ba. Ko da ko kin bi shi kun shiga uwa duniya.
Salamu alaikum. Uwar Jummala ta zo.
To gaskiya ka ji shawaran da yayi Zulai ta bani. Don haka ba zan iya gujewa iyayena ba. Ina ganin gara mu tsaya mu shawo kan iyayenmu akan haka.
Jummala, kin yi babban kuskure. Kin yi kuskuren sanar da wata halin da muke ciki. Kin yi kuskuren sanar da wata abin da ya shafe mu daga ni sai ke. Jummala, ina mai tabbatar miki babu mahalukin da zai amince mu guje wa iyayenmu. Kin san dalili?
A'a.
Saboda babu wanda yake jin abin da muke ji a cikin zukatanmu. Jummala, ina so ki gane cewa soyayya wata irin yare ce da masoya suke samarwa kansu, suke ƙirƙiranta su biyu, suke ƙirƙira tsakaninsu. Babu mai ji, babu mai fahimta, babu mai gane abin da suke cewa sai waɗannan masoyan su biyu. Jummala, ina so ki gane cewa idan har baki amince kin bi ni mun tafi ba, to ina mai tabbatar miki da zaki na dama idan har Allah ya sa mun yi tsayin kwana, idan har Allah ya sa za mu kai ko da wani ƙarni, ina mai tabbatar miki da zaki na daman wannan abin da kika aikata. Sai kin ce ina ma da kin bi masoyinki na asali kun tafi kun rayu tare. Jummala, ba na so ki kalle ni a matsayin mutumin da yake ƙoƙarin bijirewa. Na so ki kalle ni a matsayin mutum mai ƙoƙarin neman ceto da rayuwarmu da ni da ke. Ina mai tabbatar miki zuwa wani ƙanƙanin lokaci za mu dawo cikin garin nan tare da abin da Allah ya azurta mana daga haihuwa. Daga lokacin za mu nemi gafaran iyayenmu. Na tabbatar miki da cewa za su gafarta mana saboda iyaye masu jin ƙai ne ga abin da suka haifa. Amma dai har idan ba za ki gamsu da abin da nake gaya miki ba, to zan tafi. Za kuma a dawo miki da ni, amma a matsayin gawa.
Me kake nufi?
Ina nufin zan tafi, zan yi shahada irin wacce masoya suka saba yi a cikin tarihi. Kuma ke ce sanadi.
Jimrau, kar ka tafi ka bar ni. Ba zan taɓa gusawa daga gare ka ba.
Bayan mun gudu, muna gudu sai muka ji alamar ana biyo bayan mu. Daga nan sai Jimmala ta sanar da ni cewa tana kyautata zaton yayarta ne ta sanar da mijinta. Mijinta kuma ya tafi a daren ya sanar a gida cewa mun gudu. Daga nan aka biyo bayan mu. Bayan mun gudu muka shiga cikin jeji, muka ratse muka ɓuya, ba a gama ba su waɗanda suka biyo mu. Shine da gari ya waye sai na yi tunanin idan muka ci gaba da gudu to tabbas za su riske mu. Shine na yanke shawarar mu ratse cikin wannan gari naku.
To, gaskiya ni ma sai dai in ce turƙa shi, kamar yadda yaya Zulai ta ce. Domin na fahimci soyayya tana neman jefa ku cikin wani haɗari.
Ai hakan shine kaɗai mafita Sada. Amma ai wata rana za mu koma ai.
Haƙƙin iyaye nake tsoro. Ka san ana cewa ɗaya daga cikin ƙa'idar tuba, ka bar abin da kake aikata a lokacin da kake aikata shi. Ba ka ce har sai Allah ya shirye ka ba. Domin baka san lokacin da mutuwa za ta zo maka ba.
To amma kuma menene, ai aikin gama ya riga ya gama. Tunda dai na tabbata ba za su taɓa barin mu yi aure a garin ba.
Allah ya kyauta.
Amin.
Malam Jafaru, na ga ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ceto yaran nan daga halakan da suka sa kansu. Don saboda ina ganin shi ne ya kamata mu yi.
To yanzu me kake so a yi? Ta ina ya me kake so mu yi kai yanzu?
Ah, mu haɗa gwiwa mu je mu neme su.
To, na mushe na yadda, amma ina da sharaɗi guda ɗaya.
Me sharaɗinka?
Hai, sharaɗi na a nan shi ne, ko an nemo yaran nan, ni ba zan yadda in bai ma Jimrau Jimmala ya aura ba.
To shikenan, yanzu ba ka tunanin za a sake komawa 'yar gidan jiya?
Hai, ni bana wannan tunani. Don ko tun dama an cammace ni ne. Kuma idan ta dawo na tabbata hakan ba zai sake faruwa ba.
To alhamdulillahi, yanzu ta ina kake ganin za mu fara neman su?
Kai ka san ta inda za mu fara.
Ko jiya ma ƙaninmu ya jo ran da suka ɓace ɗin nan. An ce ya bi su bai samu ganin su ba. An gaya mashi cewa ya shiga ƙauyen Bushiya.
Duk da haka da mu amma ma hai mu bi ta wurin Buciyan ko.
To Ko jiya ma ƙaninmu ya jo ran da suka ɓace ɗin nan.
Ka san ta inda za mu fara.
An ce ya bi su bai samu ganin su ba. An gaya mashi cewa ya shiga ƙauyen Bushiya.
Duk da haka da mu amma ma hai mu bi ta wurin Buciyan ko.
To shikenan.
Jimala, wai me ke damun ki ne?
Wallahi da idona na gani. Amma ina fatan mafarki nake yi, ba gaskiya ba ne abin da na gani.
Wai me kika gani ne?
‘Yata, kwantar da hankalinki, ki gaya mana abin da ya faru da ke.
Da idona na ga mutum yana cin naman mutum ɗanyensa.
Eh?
Wane ne wanda kika gani yana cin naman mutum ɗan uwan nasa?
Ban san shi ba. Amma ni ma ya biyo ni. Ban sani ba ko niyyar cinye ni ya yi nema.
Aiki fa ya same mu.
Lallai ya zama mana tilas mu dangana da gaban mai gari.
Yarinya, za ki iya shaida fuskar wadda kika riska yana cin naman wani ɗin?
Eh, zan iya gane shi.
Kira mani Jibrilu.
An gama.
Jibrila.
Na'am baba.
Wannan yarinyar ta shaida wani wanda yake ɗauke da wannan cutar. Don haka yanzu nan ka kwashi fadawa, a bi gida-gida, ta je har sai ta gano shi, a kamo shi a kawo shi.
An gama baba. Yanzu kun ga dare yayi ko? Kuma gashi ba mu ga wannan mutumin ba. Ga kuma wannan yarinyar baƙuwa ce, sai a hankali. Yanzu abin da ya kamata mu bari sai da safe. Mu fito da wuri, mu yi sammako, mu yi ta duba har Allah ya sa mu ga wannan mugu.
Allah ya kai mu.
Eh, haka za a yi.
Sai da samun.
To shikenan, ku koma gidajen. Sai da safe.
Sai da safe.
Sai da safe.
Sai da safe.
Wai Allah! Wai Allah! Wai Allah!
Me faru?
Wai Allah!
Lafiya!
Wai Allah!
Jibrilu!
Na shiga uku An cije ni!
Me faru da shi?
An cije ni!
Baba, shi ke rayuwata ta zo ƙarshe kenan.
Ba za ka mutu ba, Jibril. Ba za ka mutu.
Baba, ka sha ilmantar da ni cewa zalunci shi yake daƙushe ɗore dukkan wani mulki. Idan baka sa aka kashe ni ba, zalunci wannan gidan zai fito fili a bayyana da jama'a. Kamar yadda ka kashe ɗan kowa a karkarar nan, tilas ne ni ma ka kashe ni. Nan ne kawai zai bambanta ka da sauran shugabanni azzalumai na wannan zamani. Baba, ka sa a saka min takunkumi kamar yadda aka saka a kowa. Ka sa a kashe ni kafin na fara sha'awar cin naman mutane.
Jibrila, na yafe maka duk laifin da kai na ba daidai, na yafe maka. Da wanda ka sani, da wanda ma baka sani ba, da wanda ni na sani, da wanda ban sani ba. Hakika kai abin alfahari ne a cikin al'umma, domin za ka rasa ranka ne wajen taimakon al'umma. Allah ya ji kanka, Allah ya kyauta makwancinka.
Jibrila ɗana ne, jinina ne, kuma shi ne babba a cikin ‘ya'yan da na haifa. Kuma Jibrila shi ne nake sa rai zai gaje ni. To, amma a daren jiya, mun haɗu da wani ibtila'i
Inda ɗaya daga cikin wanda suke ɗauke da wannan cuta ta maita ya cije shi, to ba mu da wani zaɓi illa shi ma ya fuskanci hukuncin da ake yi wa waɗanda suka kamu da wannan cuta. Rai ɗaya ne, dukkanmu ɗaya, hukunci kuma ɗaya. A shigo da shi.
Ranka daɗe, gashi nan mun taho da shi.
Yawwa, sannu da isowa Jimmala. Malam, ai sai ka taso ko? Ai sai ka taso mu ci abinci.
Kwata-kwata bana ma jin cin abincin nan ba.
Me yasa?
Sada, wai da Allah in tambaye ka mana. Me asalin wannan cutar da yasa ake ta yanka mutane a garin nan?
A yadda bayanai suka zo mana, wata rana kishirwa ta koro wani kare sai ya riski wasu mutane a bakin rijiya.
Kai kolo, me ka zo yi nan ne?
Da ganin alamansa yana jin ƙishin ruwa. Kuma zuba masa mana.
Wa zai bai wa kare ruwa? Tur!
Kyale shi mana, kai ne ma ka kula shi, karen me? Garbai, dabba ai halitta Allah ce ita ma. Idan ka taimake shi, kai ma Allah zai taimake ka.
Kai Ashiru, ka cika mugun wa'azi. Wa zai bai wa kare ruwa?
Bayan cizon da karen ya yi Malam Garbai, sai kuma baya sha'awar komai sai naman mutane. Duk abin da matarsa ta dafa ta bashi bai jin daɗinsa sai nama. Wata rana matarsa ta dawo ɗiban ruwa sai ta da Malam Garbai yana cin naman ɗansa ɗanye.
Na shiga uku, na lalace, me zan gani mai gida?
Ke yarinya, me ya faru da ke?
Mai gida na ya zama maye. Mugun maye, ranka ya daɗe. Ya cinye ɗan da muka haifa da ransa. Sannan ni ma ya biyo ni zai cinye ni. Da ƙyar na sha.
Wannan labari naki akwai abun ban mamaki. Ba mu san irin wannan maitan ta cin naman mutum ba. Wacce muka sani ba haka take ba.
Wallahi, ranka ya daɗe, babu ƙarya ko sharri abin da na bayyana maka. Kaga cizon da ya yi mun.
To abin da nake so da ke, ki shiru. Zan haɗa ki da fadawa a je duk inda yake a kamo shi. In ya so sai in ji ya aka yi wannan abu ya faru.
Garin nan matakar ba a yi maganinta ba, to duk garin nan zai ƙare.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ranka daɗe, wannan da aka cije shi, matakar ba a kashe shi ba, zai zamanto annoba a cikin jama'a. Kuri da shi, kama shi wannan.
Kun ji asalin yaɗuwar cutar nan a wannan gari. Shi yasa manyan gari suka yanke hukuncin kashe dukkan wanda aka kama shi yana ɗauke da wannan cuta. Yanzu haka mayin sun kusa ƙarewa, shi yasa mai gari ya matsa akan lallai sai an kamo wanda Jimmala ta gani yana cin naman mutum ɗan uwansa.
To, kuma dai
Ya kamata a yi maganin matsalar nan ko ta halin ƙaƙa.
Gaskiya dai. Kun ji abin yana da alaƙa da rashin tausayi. Ko da wulaƙantacciyar dabba kamar kare, bai kamata ka nuna rashin tausayinka a kanta ba.
Gaskiya.
Saboda ita masifa idan ta zo tana shafar ma waɗanda babu ruwansu.
Tabbas haka yake.
Sada mai gari ya ce lalle a koma binciken wanda yarinyar nan Jimmala ta gani.